إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malaminmu Dr. Tauhid, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wanda wannan shine darasi na 17 ko 16? Wannan shine darasi na 17 insha na 16 ko 17? Na 17 insha Allah ta'ala. So ina ga za mu tashi ne kan nukutan wa kana hazan nau'u min at-tauhid. Son littafin sai ka samu wanda littafin yake hannunsa, masu wanda suke da littafin sai ka same shi a waje, sai ka yi abin nan insha Allah, ko bayan an tashi a karatu. Amma dai yanzu insha Allah ta'ala akwai littafi din an samu. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa kana hadha an-naw'u min at-tauhid, nau'i na tauhidin da muke bayani a kansa, wanda shine faslul awwal kenan, muna bayani ne akan tauhidul uluhiyya wa annahu mawdu'u da'awatir rusul. Tauhidin ɗayantakan Allah madaukakin sarki a matsayinsa na Allah wanda ba a hada shi da kowa, shine da'awan annabawa gaba ɗayansu. Sai malam yake faɗa ya ce wa kana hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidin ɗayantakan Allah shi ɗaya, huwa mawdu da'awatar rusul, shine asalin maudu'in da'awan annabawa. Duk wani annabi da ka gani idan ya zo yana yin da'awa, yana da'awa ne wajen kiran Allah, wajen kiran mutane kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, a kadaita Allah shi shi kadai. Shi yasa Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allah ba a hada shi tare da wani. So wannan shine da'awan annabawa da suka zo. Yace li annahu al'asasu alladhi tubna alaihi jami'ul a'mal, saboda dukkanin abin da kake gani a nan duniya na wani aiki da kake kallonsa, wannan aikin duka riban kafa ne. Wannan dai bautan Allah shi ɗaya ɗin, wannan tauhidin nan dai, tauhidin nan dai, tauhidin nan dai shine abu na farko da ake fara ginin duk wani aiki da ka sani. Saboda idan aikin da kake yi ya zamana baka kadaita Allah madaukakin sarki, to duk aikin ka rushashe ne. Malam ya ce wa biduni tahaqquqihi, rashin samun tabbatuwan wannan a cikin zuciyarka, to la tasihu jami'ul a'mal, dukkanin ayyukanka ba za su inganta ba, duk lalacewa za su yi. Rashin samun ingantaccen tauhidi, tsayayyen aqida a cikin zuciyanka, to shi zai jawo ayyukanka su ruguje su lalace. Sai ya ce fa innahu, yadda abin yake shine idza lam yatahaqqaq, idan sanin Allah bai tabbata a zuciyarka ba, kadaitakan Allah bai tabbata a zuciyanka ba, hasala jidduhu, to dole sai a samu kishiyan ɗayantakan Allah ne a ina? A cikin zuciyarka. Allah ya kiyaye. Shine mala ya ce wa huwa shirku, shine shirka. Duk zuciyar da ba tauhidi a cikinta dole a samu me? Dole a samu shirka. Kamar yadda duk zuciyar da ba imani a cikinta to dole a samu me? Munafurci a cikinta. Amma zuciyar da take da imani to ba ta yin munafurci. Shi yasa ba a hada munafunci da imani a mene? A zuciyar mumini. Dole ne idan mutum ya zama yana da imani to zai guje wa munafurci. Dole ya kasance idan yana da imani zai guje wa hasada a cikin zuciyarsa, saboda shi hasada da imani ba sa haɗuwa fi jawfil mu'min, a cikin zuciyar mumini guda. To saboda haka dole ne mutum idan na so ya gama da duniya lafiya sai ya kauda wayannan abubuwan a cikin zuciyarsa. Sai ya ce wa qad qala Allahu ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa, Allah baya gafara ma wanda ya masa shirka. Allah madaukakin sarki baya yin gafara a lokacin da kai shirka tare da shi akan wani abu. Saboda haka shi yasa ya zama wajibi akan mu dukkaninmu mu kadaita Allah madaukakin sarki, kuma mu tsarkake ayyukanmu. Mu tsarkake ayyukanmu, duk abin da za mu yi ko mene ka nufaci Allah madaukakin sarki, kuma ka san Allah shi yake yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake fada, yake cewa walau ashraku, Allah ya ce da su yi shirka, su suwa? Annabawa fa Allah yake nufi, annabawa da mutane. Kaga idan aka ce annabi, Allah ya ce walau ashraku, da su yi shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da na bata duk aikin da suke aikatawa. Idan Allah madaukakin sarki zai gargaɗi wa annabi akan cewa idan yayi shirka Allah zai bata aikinsa, to ni da kai fa? Eh, na'am. Eh, oke, mun tsallake wani abu ne ko dai a bugu irin naku? A bugun ku me ya ce? Yawwa, a bugun ka menene? A mun karanta ai wancan lokacin, baka bi ba? Ba mu karanta magana Ibnu Taymiyya ba? Eh, yawwa, mun karanta malam, kamar mun karanta wancan satin. Mun karanta, ina iya tunawa kamar akan sa muka tsaya. Haka ne? Yawwa, ina ga malam bai dan yi bita ba ne hala. Allah ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce da su yi shirka, su suwa? Annabawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah ya bata aikin da suke aikatawa. Allah ya turo annabi ya zo ya isar da sako. Annabawan nan su ne suka fi kowa daraja a nan, musamman ma ulul azmi minar rusul, manya-manyan annabawa daga cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya turo su ne ulul azmi minar rusul. To amma Allah ya ce da za su yi shirka, Allah ya ce da na bata aikinsu. Wannan me Allah yake so ya gwada ma a nan? Allah madaukakin sarki yana so ya gwada maka annabawa ba abokan Allah ba ne. Ina fata an gane. Annabi yana iya yin kuskure akan wasu al'amura na rayuwa ba na wahayi ba, sai Allah ya gyara masa. Kamar yadda annabi yakan yi rashin lafiya, haka ne? Annabi yakan suma, amma Allah na suma? Annabi yakan rasu, yakan mutu, Allah na mutuwa? To wannan makani ne mai girman gaske a ɓangaren tauhidi wanda Allah yake tantance maka wa annabawa da wa da Allah. Annabi daban, Allah daban. Yawa, ka san wannan karatun ba kowa ne yake ganewa ba, musamman wanda bid'a ta yi katutu a cikin zuciyarsa baya iya fahimtan wannan, baya iya fahimtan wannan. To amma dukkanin wani mai imani Ahlus sunna wanda sunna yadda su a cikin zuciyarsa ya sha aqida, ya riga ya san annabawa suna da kima, suna da daraja, suna da mu'jiza, amma ba a hada su tare da Allah ya zamo suna kafada da kafada da Allah. Haka ne? To kaga a daidai wannan ɓangaren, ko in ce a daidai wannan wajen, ya kamata mu yi raddi. Mu yi raddi ko? Me zafi ko me sanyi? Eh? Yawa, wai malam ya ce waɗannan, waɗannan, waɗannan. Bari mu yi raddi to a nan wajen. Ka san idan ba raddi ba rayuwa, in ba raddi ba addini. Annabawa ba abokan Allah ba ne, ba kuma sa kafada da kafada da Allah. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki baya rashin lafiya, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi rashin lafiya. Annabi Ayyuba yayi rashin lafiya. Annabi Ibrahim fa ya ce wa idza maritu. Annabawa suna rashin lafiya, amma Allah fa, Allah baya rashin lafiya. Annabawa suna bacci, Allah fa baya bacci. Annabawa suna suma, Allah fa. To bari mu karanta ku ji yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bambancin sa tare da Allah madaukakin sarki. Shi annabi ne amma ba a bautansa. Ga hadisi nan a cikin Sahih Muslim. Wannan zai kasance kusa ne ma waɗanda suke ganin cewa za a iya cewa annabi komi.
Wai amma karka ce masa Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisi na 417. Nana Aisha ta ba da labarin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tantance shi tsakaninsa da wa? Da Allah, tunda shi Allah baya rashin lafiya. Imam Muslim ya ce haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunus, haddathana Zaida, ya ce haddathana Musa bin Abi Aisha an Ubaidillah bin Abdullah kale ya ce dakhaltu ala Aisha fa qultu laha. Wato shi Ubaidillah bin Abdullah ya ce na shiga kan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai na gaya mata. Wa qultu laha, nace mata ala tuhaddithini wato an maradi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ba da ki bani labari akan rashin lafiyan manzon Allah ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalat, tace bala, tace bari zan baka. Saqulan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tace jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi nauyi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sallan nas, bai samu daman fitowa sallah ba, sai ce a sallan nas, shin mutane sun yi sallah kuwa? Faqulna, tace sai muka ce masa la, a'a, wa hum yantazirunaka ya rasulullah, mutane suna jiran ka ka fito ka zo ka ba su sallah ya manzon Allah. Qala, tace sai manzon Allah ya ce da'uli ma'an fil mikhdab, ya ce ku sanya mini ruwa a cikin wannan dan fanteka wanda yake na suke amfani da shi a wancan lokacin, kamar na fata, shine al-mikhdab ko ka ce daro. Manzon Allah ya ce ku samu ruwa a ciki. Tace fa fa'alna, sai muka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa a ciki. Fagtasala, sai manzon Allah yayi wanka. Summa dhahaba, tace sai manzon Allah ya tashi liyanu a domin ya miƙe, domin kama hanya, domin shiga masallaci ya je ba mutane sallah. Tace fa ugumiya alaihi, tace sai manzon Allah ya suma. Summa afaqa, sa'annan sai ya farfado. Nan shine mahallin shaɗi da nake so mu karanta. Allah madaukakin sarki na suma? Manzon Allah amma sallallahu alaihi wasallama ya suma. Wanda ya gwada manzon Allah ba Allah ba ne. Wanda ya gwada manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kafada da kafada yake da Allah ba. Shi bawan Allah ne. Amma shi Allah madaukakin sarki baya suma, Allah baya bacci. Sai yasa ya faɗa hadisul qudusi, inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci kuma bacci bai cancance shi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ba kawai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya taba suma ai. Alamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur fa in istaqarra makanahu fa sawfa falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu wa kharra Musa. Sai gashi Annabi Musa ya faɗi ya suma. Wanda ya gwada Annabi Musa ya taɓa suma. Allah ya ce falamma afaqa, lokacin da ya farfado. Shi ma manzon Allah a nan wajen summa afaqa, sa'an nan ya farfado. Kuma Annabi Musa min al-ulul azmi min ar-rusul. Allah ya ce wa id akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Kaji inda Annabi Musa ya fito yana cikin ulul azmi minar rusul, ya suma a dutsen Tur Sinin. Annabi Muhammad min al madha min al ulul azmi minar rusul, yana cikin ulul azmi minar rusul, sannan kuma shi ma ya suma. Wannan ne tabbatar maka da cewa annabawa daban, Allah daban. Kun ji wannan? Yawa, saboda haka wannan karatun ne muke bukatan yan bid'a su gane shi. Su gane. Ba kawai a cikin Sahihu Muslim ba. Idan ka zo a cikin Sunan Ibn Majah, ko da yake mun fara da Muslim ne, ya kamata mu karanta Sahihul Jami Bukhari ne. Bari mu karanta na Bukhari tukunna sai mu je kuma Sunan. Imam Bukhari ya kawo kwatankwacin wannan hadisin a cikin Sahihul Jami. A hadisi na 670, hadisi na 687, da ya ce haddasana Ahmad bin Yunus qala haddasana Za'ida an Musa ibn Abi Aisha an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba qala ya ce dakhaltu ala Aisha. Shi ma ya kawo hadisin ya ce na shiga kan Nana Aisha, na je wajenta. Wa qultu, sai nace mata Ala tuhaddithini an maradi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba za ki bani labari akan wato ainihin rashin lafiyar manzon Allah ba? Qalat, tace bala, tace eh, dan baka labari. Saqulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa qala asalla nas? Fa qulna la, hum yantazirunaka. Qala, sai ya ce da'uli ma'an fil mikhdab. Qalat, tace fa fa'alna, fa tasala fa dhahaba liyanu'a fa ugumiya. Haka Imamu Bukhari shi ma ya rawaito, ya ce manzon Allah ya miƙe lokacin da yayi wankan nan domin ya tafi masallaci, sai gashi sai ya suma. To ne tabbatar da Imamu Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim mun karanta na Muslim. Kaga kenan dole mu fahimci cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukan siffan wa? Siffan Allah. Wannan kenan. To shine gargaɗin da Allah madaukakin sarki yake musu a nan wajen da yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da su yi shirka da Allah ya bata aikin su. To haka Ibnu Majah ya rawaito a cikin Sunan. A cikin Sunan Ibnu Majah ya rawaito hadisin da lafazi wanda yake kama da irin wannan, ma yi ishara ne akan rashin lafiyar manzon Allah. Ta tana kaga manzon Allah yana rashin lafiya, amma Allah fa rashin lafiya baya cin masa. Shi ma ya kawo magana ne, hadisi ne wanda yake hasan a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 1235, ya ce haddathana Ali ibn Muhammad haddathana Waki'un an Isra'il an Abi Ishaq, ya ce anil Arqam bin Shurahbil an ibn Ishaq an ibn Abbas kale ya ce lamma marida da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maradahu, ya ce lokacin da manzon Allah ya rashin lafiyansa, alladhi mata fihi, wanda ya rasu a cikin wannan rashin lafiya din, kana fi baiti Aisha, ya ce manzon Allah yana ɗakin Nana Aisha ne. Kaga sai ya ce maradahu alladhi mata fihi, rashin lafiyan da manzon Allah ya rasu a cikin sa. Anan mun samu formula biyu na tauhidi: manzon Allah yana rashin lafiya, ko manzon Allah ya mene? Ya rasu. Innaka mayyitun. Yawwa, to ina ga ko a nan muka tsaya ma, fa lillahi alhamdu, wannan yayi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abokin Allah ba ne. Dole shine karatun da muke bukatan yan bid'a su dinga ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya kafada da kafada da Allah. Shi yasa na ga wautan wani wawa da za mu fuskante da mu ce masa jahili, tunda ya masa iqamatul hujja, ba za a ce masa jahili. Cewa yayi akwai muƙabala da aka yi a Kano tsakanin wasu mawaka, haka ne? Wai shine sai ya fito social media sai yake cewa wai ya Rasulallahi sun tuba, wai ya Rasulallah sun tuba, cewa yake ya Rasulallahi ka yafe mu. Ka ji mushriki. Ba a cewa ya Rasulallah ka yafe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu baya karɓan tuba. Kuma idan aka tashi tuba, wajen wa ake tuba? Allah cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin littafi Imam al-Baihaqi na Shu'ab al-Iman, ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga bakinsa da ake faɗa cewa utiya bi asirin, an kawo wani fursunan yaƙi, aka kamo shi daga cikin yaƙuƙukan da manzon Allah aka je aka yi, wanda manzon Allah ya ba da umarni aka je aka yi. Sai aka kamo fursunan yaƙi, aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai wannan fursunan yaƙin ya ce, fursunan yaƙi fa arni, bari ka ji yadda ima arnan wancan lokacin ya fi wa ya fi musulmi ɗan bid'a na wannan lokacin. Wallahi shi yasa wallahi mutanen jihar Kano ku yi haƙuri, amma wallahi tallahi da ƙalubale ba ƙarami ba, da ƙalubale. Idan wani ya mulmulo ya tafko wata shirka, sai ka kama kayi. Aka zo da wannan, ba fa musulmi ba ne, fursunan yaƙi ne, ba musulmi ba. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah, Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin. Ya ce ya Allah, ina neman tuba a gare ka, bana neman tuba a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji wani, amma wani mushriki yana nan, shi kuma yana cewa wai ya Muhammadu wai ya Rasulullahi ka yafe mu, wai ya Rasulullahi mun tuba. Waye ce maka ana neman tuba a wajen manzon Allah bayan ya rasu? Shirka ne wannan.
Ba a tuba a wajen manzon Allah, ba a neman tuba a wajen manzon Allah. Inda manzon Allah yana raye, sai kai masa laifi ka je wajensa, sai ya mene? Sai ya yafe maka, sai ka nemi yafiya, sai ya yafe maka. Amma bayan manzon Allah ya rasu, salatin da ake yi masa ma, da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan salatin idan an yi, wa yake kaiwa wa manzon Allah? Allah ne. Saboda haka shi yasa tubanka in ka tashi tuba, wa zaka nemi tuba? Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Fafirru ila Allah, wajen wa ya kamata ka koma? Tubu ila Allahi mataba, wajen wa ya kamata ka koma? Wajen Allah. Saboda haka shirka ne ka ce ya Rasulullahi mun tuba, ka ce ya Allah mun tuba, in ma kana ganin abin da aka yi ba a kyauta ma ba. Cewa za ka yi ya Allah na tuba, ba wai ka ce ya Rasulullahi na tuba ba. To bari ka ji me manzon Allah ya faɗa masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Arafa al-haqqa li ahlihi, ya ce wannan mutumin ya mika hakki wa ma'abuta shi, ya ba da hakki ma wanda ya cancance shi, ku sallame shi ya tafi. Ka ji tauhidi kenan. Tawa mushrikan wannan zamanin su ɗaukan manzon Allah suke suna bashi hakkin wa? Suna bashi hakkin Allah. In kai magana sai su haɗa ka faɗa da jahilai. Yawa, sai su tunkuɗo maka jahilai. Yawa, a ce kai makiyin manzon Allah ne, haka suke yi ai. To amma ba za a fasa ba, dole a gaya musu gaskiya. Dole a gaya musu gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin waɗannan abubuwan yayi faɗa. Har ina cewa nace inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, irin waɗannan shirkokin da suke yawo a bakin da ba zai basu ba. Kuma da ka sani da sahabban Annabi Muhammad suna raye suke ji a zo tuntube a ce ya Rasulullahi, a zo faɗuwa a ce ya Rasulullahi, mota da ta faɗi a ce ya Rasulullahi, wallahi tallahi da za su yaƙe ku. Za su yaƙe ku. Saboda wannan ya saba wa karantarwan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ƴan uwa, mu san waye Allah, mu girmama Allah, mu ɗauki hakkin Allah mu ba mawa, mu ba wa Allah. Mu ɗauki hakkin manzon Allah mu ba wa manzon Allah. Kazalika yana cikin shirka da yake yawo a bakin mutane, sai ka ji kana cewa a bani dan alfarman annabi. Shi ma giya ibada ne, shi kuma ibada mawa ake yi? Sallah ibada ne, sallah wa annabi kake ko wa Allah? Sadaka ibada ne, ma annabi kake ko wa Allah? Wa Allah ake yi. To magiya ma ibada ne. Sadakan ka tashi zaka cewa a bani domin Allah, haka ake fada. Kuskure ne ka ce a bani domin alfarman annabi. A'a, annabin alfarmansa ya kai, kimansa ta kai, kuma dukkanin wani kima da zaka bashi baka isa ka bashi kiman da Allah bai bashi ba. Yasa Allah ya gama magana, Allah ya gama magana da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duka Allah ya gama wannan wa manzon Allah. In kana cewa ne kana so ka ambace shi, to ai gashi nan lokacin kiran sallah ana ambatansa, ba haka ba ne? Wa rafa'na laka zikrak. Kuma sannan an idar da kiran sallan sai manzo Allah ya ce kai, akwai mutanen da kana magana sai ya ce maka shi fa ba zai iya ko kyauta aka masa bai ce Allah ya kai gaban annabi ba. A to ai manzo Allah ya ce gashi in ka ji an kira shi bayan kiran sallah me ya ce kai? Ka ke bayan kiran sallah me ya ce kai? Kai masa salati, ka nema masa wasila. Allahumma rabb hazi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Wannan fa shine karantarwan annabi. Shi yasa ba abin da yake da daɗi irin ka zauna akan karantarwan annabi, ka zauna akan tauhidi. Wallahi ka huta, ka huta. So saboda haka ya ƴan uwa, duk irin waɗannan abubuwan shirkiyat ne. Ba a cewa ba ni dan alfarman annabi, ba a faɗan haka. Ka ce ka bani domin Allah. Ba a cewa bijahi rasulillahi bani, a sai ka ce domin Allah bani. Ba a cewa alfarman sayyidu sadati. Eh, ka san wannan maganan, Kanawa ku yi haƙuri, amma dai mutanen ku yafi yawa a bakin su. Ku yi haƙuri, ba wai tribalism ba ne ba, gaskiya ne. Eh, Ya fi yawa a bakin mutanen yankin can Jigawa da sauransu. Kana magana da mutum sai ka je ce maka mene? Alfarman Sayyidu Sadati. Shirka ne. Ka ce mene? Ka ce kawai na gode. Annabi ya koyar da addu'an da idan aka maka abu ya faranta maka rai, wani addu'a za ka yi? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan abu bai kwanta a ranka ba, wani addu'a ka ce ka yi? Alhamdulillahi ala kulli hal. Duk manzo Allah ne koyar da wannan hadisai ne ingantattu, amma ya zaka bar su ka je ka kama wani abu na daban? To wayannan abubuwan duka sai mun sallame su a bakin mu. Alfarman Sayyidu Sadati, bijahi Rasulillahi, alfarman Annabi ka ba mu, alfarman kaza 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 kaza, bi hurmati Rasulillahi, bi kaza kaza kaza. Duk wannan manzo Allah bai koyar da shi ba. Kuma wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shiriya shine shiriyan wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu fahimta ya ƴan uwa, lalle babu wani tsira sai tsiran da mutum ya daura tafarkinsa da inda zai taka zuwa ga ina, ya san yana tafiya ne akan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce walau ashraku, da su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da na bata duk abin da suka aikata. Wa qala ta'ala, Allah ya ce la in ashrakta, da za ka yi shirka kai manzon Allah, la yahbatanna amaluka, da Allah ya ba da shirkan nan ta bata aikinka, kuma da Allah ya bata aikinka, wala takunanna minal khasirin, da ka kasance daga cikin asararru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai faɗa wa annabinsa haka, zai cewa yan bid'a suna inkari akan wannan, suna cewa ba manzon Allah yake nufi ba. A'a, yanzu Allah sai an koya masa yadda zai magana da annabi. To idan ba manzon Allah yake nufi ba, to ai akwai wasu ayoyi da Allah ya ce ku ba mu amsa, sun ce Allah ba zai yi magana da annabi a haka ba. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, da wa ake nufi? Eh, wai wa ake nufi? Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, wa ake nufi? Shi fa Allah la mu'aqiba li hukumihi. Allah fa ba a koya masa yadda zai magana da kowa. Yawa, saboda ba ku san Allah ba ne shi yasa kuke ganin wai za ku iya gyara wa Allah. Wallahi kaga wannan fitinan, fitina ce ba karama ba. Fitinan cewa wai duk abin da ya shafi maganan da Allah ya yi da manzon Allah, wai sai an juya shi, an lankwasa shi, an gyara shi, wai a ce za a faɗa kai. Ka faɗa. Watammat kalimatu rabbika sidikan wa adila la mubaddila li kalimatihi. Allah ba a canja masa kalmominsa. Allah ya riga ya faɗa, afallahu an kalima azinta lahu. Allah ya faɗi wannan. Yawa, amma ka bar wannan, kar ka zo kana inkari daga ayoyi. Ai ka san abin da sahabbai suka daga hadisai suka fara, sannan kuma sai ya koma mene? Sai ya koma kan hadisi. Daga kan hadisai suka fara sai ya koma kan me? Kan ayoyi. Da akwai wani malami a Kano da naji yana yin magana akan wannan hadisin da yake cikin Bukhari, bari mu dan karanta shi. Yana so yayi inkari akan, yana gwada cewa wai manzo Allah ba masa haka ba. Inkari akai. Kuma mu wallahi duk hadisan da suke Bukhari mun yarda da su. Yawa, hadisai ne ingantattu. Wannan shine hadisin ru'ya ne, ar-ru'ya as-salihah ɗin nan da Imam al-Bukhari, shine hadisi na uku a Bukhari a Sahih al-Jami. Yace haddathana Yahya bin Bukair qala haddathana Laysu an Uqayl an Ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha ummi al-mu'minin annaha qalat, nana Aisha tace awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi. Tace farkon abin da manzon Allah ya fara da shi na wahayi shine ar-ru'ya as-salihah. Manzon Allah ya fara ne da mafarki mai kyau, fin naumi, a bacci. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subhi. Manzo Allah ya kasance babu wani mafarki da zai face sai wannan mafarkin ya bayyana masa, ya ga abin a fili. Summa hubbiba ilaihi al-khala'u, sai aka ƙawata masa, aka sanya masa san keɓantuwa da mutane. Wa kana yakhlu bi gari Hira'in, manzo Allah yakan je garu Hira, fa yatahannasu fi, a wata riwaya fa yatahannasu fihi layali zawatil adad, yakan keɓance ya katange kansa a cikin kogon Hira na wasu kwanaki wanda suke abun ƙididdigawa. Wa huwa ta'abbudul layali zawatil adad, yakan yi ibada tsawon wasu kwanaki qabla an yanziya ila ahlihi, kafin sai ya koma kan iyalansa. Wa yatazawwadu lizalika, yakan yi guziri sai ya zo kuma ya sake dawowa.
Summa yarji ila Khadija, sai kuma zuwa wajen Khadija. Yace wata rana faja'ahul malak, sai mala'ika ya zo wa manzon Allah. Ga inda wannan toshashen dibgegge mujrimi mujrimi, ga inda yake inkari nan. Sai ya ce faja'ahul malak, sai mala'ika ya zo wa wane? Wa manzon Allah. Bagala sai ya ce masa iqra, ya ce manzon Allah kai karatu. Kala sai ya ce ma ana bi qari, sai manzon Allah ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Kala sai ya ce masa fa akhazani, sai manzon Allah yake faɗa ya ce fa akhadhani, sai mala'ikan nan ya riƙe ni, fa gaddani hatta balaga minni aljahad, ya lulluɓe ni, ya riƙe ni, ya damke ni, hatta balaga minni aljahad, ya ce har sai da wahala ta kai min inda ta kai min. Summa arsalani, sa'an nan sai ya sake ni. To wannan abin da yake inkari akai, wai yaya za a yi ma hankali ya kama cewa wai an riƙe manzon Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da hankalinka kake aunawa? Hankalinka kasir ne malam, hankalinka kasir ne, hankalinka kasir ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan abun ya faru. Nana Aisha ne ta ba da labari, wallahi ya faru. Dan a nan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ya sauka, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi biyar ne suka sauka a wannan lokacin suka sauka. Saboda mu mun yi imani da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sa shi yayi karatu, shi ya faɗa, kuma matarsa ta rawaito, wanda ya ce ku ɗauki ilimi a wajen wannan matan tawa, kuma mu mun yadda. Yawa, mun yadda. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, sama da shekara 1400 da ɗori wannan abun ya faru, mu dai mun yadda. Saboda haka baya cikin lissafi mu sai ka imani da shi, ya rage naka. Yawa, dama ai Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qudu hannasu wal hijara. In kana cikin makamashi na wuta ba mu isa mu kai ka aljanna ba. Wannan shine. To saboda haka wajibi ne duk wani musulmi dole ya dinga imani da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ya tabbata ya faru tsakaninsa da wannan mala'ika Jibril. Wannan gaskiya ne. To kaiwa zuwa ga hadisai suka fara, to sai suka fara cin sun ci gyaran hadisai, daga nan sai me? Sai ayoyi. Sai a faɗa sai su ce a'a, ai idan ka faɗa ka kaman akwai rashin mutunta annabi. Saboda haka kar ka ce la'allaka baqi'un nafsaka, kar ka je ka halaka kanka, Allah ya kunu mu'minina, saboda ba su yi imani ba. Karka ce lima tabtagi mardata azwaji, me yasa kake neman yardan matanka? Sai ce wai a'a, ya da kai ka ji ko? Yawa, Allah ne ya faɗa masa, saboda ku ba ku san girman Allah ba, shi kuma Allah madaukakin sarki la mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya sai canja masa kalmar san ya faɗa. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wali anna hadha an-naw min at-tauhid, wannan nau'in na tauhidi huwa awwalul huquqil wajiba ala al-abdi, shine farkon wajibi da aka wajabta mawa, shine asalin huwa awwalul huquq, shine hakki na farko alwajibati wacce take ta wajibi alal abdi akan bawa, kowane bawa abin da Allah madaukakin sarki ya fallanta akan sa kenan, shine mu kadaita Allah, mu san Allah. An ji wannan? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa abudullah, Allah ya ce ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa shirka da komi, wa bil walidaini ihsana, kuma game da iyayenku ku riƙe su da ya kamata, mahaifi da mahaifiya kayi ƙoƙari ka kyautata musu iya iyawanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce masa man ahaqqun nas bi husni sahabati, ya ce ya rasulullah, wa yafi cancanta in kyautata masa lokacin da na samu duniya? Allah manzo Allah sallallahu alaihi sai ya gaya masa ya ce ummuka, mahaifiyarka. Saboda haka ka dinga tunawa da mahaifiyarka, cikin albashinka ya zama akwai mahaifiyarka. Yawa, ɗakinka akwai fenti, yi ƙoƙari kai fentin ɗakin tsohuwarka. Yawa, kujerun matanka kayi canji, yi ƙoƙari ka canja kujerun ɗakin mahaifiyarka malam. Ledan mahaifiyarka ya lalace, yi ƙoƙari ka saya mata sabo, ka sa mata kafet. Amma ba ɗakinka da sabon fenti, mahaifiyarka da tsohon fenti, in ruwa ya sauka ta sa langa a can, ta sa bokiti a nan, kuma kai kana can hankalinka a kwance. Wannan ya saba wa hankali. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari a dukkanin abin da kake samu, ka yi ƙoƙari ya kasance a cikin albashinka akwai mahaifiyarka. Idan mahaifinka na raye, yi ƙoƙari ya kasance duk juyayinka akwai kyautata musu da tunanin kyautata musu a cikin rayuwarka. Dan wannan shine abin da za ka yi riko da shi ka tsira da ikon Allah madaukakin sarki. Amma yanzu yadda muka je muka tare muna bautan ƴaƴa da mata, Da yana cikin abin da wallahi nake tausaya mana a wasu lokuta. Ka ware albashinka ka gani, kusan kaso 60 cikin albashinka mata da yara suke cinyewa. Nawa ne na mahaifinka a ciki? Nawa ne na mahaifiyarka a ciki? Kana iya samun mutum fa yana hawa mota cikin ni'ima, yana yawo da shi, babansa na yawo da tsohuwar keke. Kana iya samun sa da kaya sama da kala 100 a cikin gidansa, amma kuma babansa na fama da tsohon jallabiya kaman uniform. Duk yanda ya juya ce ga babansa Sadiku can. Duk anguwa kowa ya san shi da wannan jallabiya. Saboda haka ya kamata mu yi fada wa kanmu wallahi. Ka yi ƙoƙari a cikin neman ka ya zama akwai iyayenka. Duk ƙarancin abin da kake samu, yi ƙoƙari ka kyautata musu. Allah ya ba mu iko gwargwadon iyawanmu. Wannan kenan. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka Allah madaukakin sarki ya riga yanke hukunci, Allah ta'budu illa guda biyu, to ka kyautata musu. Iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, yawa yaya zan yi to in na samu kuɗi? Yace in ka samu kuɗi, ibda bi nafsika. Hadisi na nan al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Ce ka fara da kanka. In ka samu kuɗi, ƙoƙari ka samu dukiya ka yi ɗinki, in kana da dama ka sayi mota, kana da dama ka fentin gida ko ka yi gida mai kyau. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min sa'adati mar'il muslim, yana daga cikin tagomashi da kyauta da Allah madaukakin sarki ya ba wa mumini ya samu rayuwa mai kyau shine almar'atu salihah, ka samu mace na ƙwarai. Eh, ba wacce za ta fito sai ka biyo, sai ka fito gida a biyo ka da hulanka ba. Eh, ba wacce za ta saka furfura kafin lokacin furfuran ka yi ba. Eh, alma wal jaru salih, da makwabci na mene? Na ƙwarai. Sai ya ce wal maskanul wasi, da kankararren gida, ba gidan haya ba. In Allah ya wadata ka, ka daure ka yi gidanka. Bonono ne ya zamo baka da wajen tsugunawa, amma kana da motan hawa. Rashin lissafi ne wannan. A wannan rashin lissafi ne. In dai ba sana'a kake yi da motan ba, to me na fashion din? Samu inda da ka tsuguna, ƴaƴanka su dan tsuguna, yafi alkhairi akan ka fito ana fashion, ana alhaji wani, kana baza haƙwara, kai mai mota, amma baka da gida naka da kanka. Sai ya kamata ya zamo kana da lissafi. Sai manzo Allah ya ce almaskanul wasi, sai da manzo Allah ya ce yalwacaccen gida, sai ya ce wal markabul hani, ka samu abun hawa yanda kana fitowa kai hanki ɗaya zai tashi, ba kana fitowa yara su je ga baban abba mu shiga lungu. Kaga akwai jarabawa kenan. Yawa, ka sa akwai mutumin da yana tura ƙofar gida da mashin ɗinsa, zaka ga yara suna watsewa filin ƙwallo. To manzo Allah ya ce ka samu mene? Almarkabul hani, ka samu abun hawa, kana hankik sai ta tashi, mota kana hankik ɗinta sai ta miƙe. To wallahi kwanciyar hankali ne wannan. To Allah madaukakin sarki ya wadata mu wadata na ƙwarai. Allah ya ba mu wadatan zuci. Sai ce to wannan kenan. To kaga ka samu wannan shine manzo Allah ya ce Allah ya baka rayuwa. So kenan ashe kar ku zata tarin dukiya shine, laysal gina an zaharin, innamal gina gina'un nafs, inji manzon Allah. Wadatan zuci ake buƙata. Kayi roƙo Allah ya baka wadatan zuci. Addu'an da ko da yaushe manzon Allah yana yawan yin wannan addu'a, kuma addu'a ne wanda malaminmu yana yawan yi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Wallahi addu'a ne mai tsada malam, kar ka sake wannan addu'a, ka dinga yawan yi. Allah ya wadata ka da wadatan zuci, Allah ya baka shiriya, Allah ya baka wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda, Allah ina roƙonka ka bani shiriya, wattuqa, Allah ka bani tsoronka, wal afaf, Allah ka wadata ni da kamewa, ba nan je ina roƙo ba, ba zan yi raraka ba, wal gina, Allah ka bani mene? Wadatan zuci. Wadatan zuci shine abin da ake nema. Allah ya wadata mu. Malai ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce qul ta'alu, Allah ya ce qul, ka ga musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta abin da Allah ya haramta, in karanta muku abin da Allah ya haramta akan ku. Me abin da Allah ya haramta akan mu? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka wa Allah da komi, wa bil walidaini ihsana, akan iyayenku guda biyu ku riƙe su da ya kamata. Iyayenmu guda biyu mu riƙe su da ya kamata. Saboda haka kowa ya kamata, balil insanu ala nafsihi basira. In dai akwai mahaifiyarka, to fa kana da kofan da zaka je gidan aljanna insha Allah. So saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka yi riko da wannan ƙofa domin ka samu ka tsira. Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan babin, ya kamata mu taba babin nan malam. Alfaslu sani, fasali na biyu, mun gama da wannan. Malam ya ce fasali na biyu fi bayani ma'anar shahadataini, zai magana akan ma'anan kalmomin shahada guda biyu.
Wa ma waqa'a fihima, da abinda ake afkawa cikin su, min al-khata'i, na kuskure. Kalmar shahada kanta za a mana gyara akan ta ya yake. Sheikh Muhammad Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan kenan. San malamin akan rukunai na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wa shurutihima, da sharadin su, wa muqtadihi wa muqtadahima, da abinda suka kunsa, wa nawaqidihima, da abinda ke warware su. Sai ce awwalan, na farko, ma'anar shahadatain, ma'anan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ma'anansa. Sai ce ma'ana shahadati an la ilaha illallah, ma'anan na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Me ake nufi da wannan? Al'itiqadu shine ƙudiri, ka ƙudirce a cikin zuciyarka, wal iqraru, kuma ka fito ka tabbatar, ka faɗa zuciyarka, ka faɗa a mene, ka tabbatar a mene, a cikin bakinka da kuma aikinka. Annahu la yastahiqqul ibada, cewa babu wanda ya cancanci a bauta masa, ba wanda ya cancanci duk wata ibada illallah, sai dai Allah shi kadai, shi kadai ake masa bauta. Waltizamu zalika, kuma ba fa kawai dan ka kudirce, ka ambata, ka yi ikirari ba, aikin bai kare ba. Wal kalizimci haka, wal amalu bihi, kuma ana bukatan ka yi aiki da wannan. Fala ilaha, malam yace saboda haka kalmar la ilaha nafiyun ne listihqaqi man siwa Allah, tana kore dukkanin wani hakki na wanda ba Allah ba, lil ibadati, wajen yin bauta, ka'inan man kana, kowaye wannan kuwa, ko annabi ne, ta kore shi. Illallah, sai dai Allah shi kadai. Isbatun, to saboda haka maganan illallah, malai ce isbatun, tabbaci ne, tabbatarwa ne, listihqaqillah, cewa ba wanda ya cancanci wannan abun sai dai Allah wahdahu, shi kadai, lil ibadati, saboda haka shi kadai ya kamata a masa bauta, ba wanda ya kamata a masa bauta sai wa? Sai Allah. Saboda haka sai ya ce ka gane wa ma'ana hadhihi kalima ijmalan, ma'anan wannan kalman a kunshe, la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa da haƙi sai wa? Sai Allah. To wannan kalman la ilaha, to ita la ilaha, la harfu nafiyin ne, wacce take harfu nafiyin ne, amma nafiyun lil jins, tana kore dukkanin wani abin da yake da alaka da jinsin bauta, kowane iri ne, kowane iri, karka yi istisna'i, kowane iri. Shi yasa malamai suke yin gyara, sukan ce idan ka zo ka ce kana karatu, sai ka ce la ma'abuda lil ibadati, baka ce la ma'abuda bi haqqin ba, suka ce a'a, ka ɗauki wani yanki ne na maganan tabbatar da Allah a matsayinsa na Allah shi kadai, a matsayinsa na Allah shi kadai. Saboda ita wannan laɗin allati li nafyil jins, wacce take zuwa domin ta kore jinsi, kowane irin jinsi ta kore shi, kamar yadda yake tabbatacce a wajen Ibnu Malik a Alfiya da yake faɗa: amala in naj'al lila fi nakira mufradatan ja'atka wa mukarrara, sai ya ce fansib biha mudafan aw mudari'a wa ba'da zaka al-khabar azkur rafi'a, sai ya ce wa rakibil mufrada fatihan kala haula wala quwwata wasani ja'ala. Me yake nufi da wannan? Yace ita abinda ake nufi da la annafiyatu lil jins, tana zuwa ta'amalu amala inna, tana aiki irin na inna. To amma fatansibul mubtada isman laha, takan yi nasba wa mubtada a matsayin shi na suna. Da kace la Ilaha, wannan ilaha ɗin ismu ne na la annafiya lil jins. Ilaha illallah, aina khabaru ilaha? Sai suka ce an mene? An shafe shi, mahzuf. Taqdiruhu bi haqqin, ay la ilaha bi haqqin illa la, babu wani wanda ya cancanta da hakkin abauta masa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimta ai. Saboda haka sai suka yi cewa wala farqa fi hadha al-amal bayna al-mufrada wa hiya allati lam tatakarrar nahwa la gulama rajulin qa'imun. Suka ce babu laifi ita wannan la idan ta zo tana kora dukkanin wani jinsi na abin da ake magana a wajen. Sai suka kawo misali, suka ce kamar misali ka ce la gulama rajulin qa'imun, ba wani dan mutumin da yake tsaye, ana nufin dukkanin yaran sun zauna, babu wani wanda yake tsaye. Wannan kenan. Suka ce irin wannan laɗin takan yi aiki, amma takan yi aiki ne a lokacin da ta yi mubashara da me? Da ismi. Idan aka samu fasil tsakaninta da ismi, suka ce to a nan wajen ba ta aiki. Kamar yadda shi kan shi wato ainihin a malam mai Ajrumiya ya kawo a cikin littafinsa na Kitabul Ajrumiya na nahawu kenan, kuma haka mai Mulhatul I'rab yayi ishara akan wannan. Ya ce idan ta yi mubashara to takan zamo da ta yi aiki, amma idan an samu fasil ba za ta yi aiki ba. Sai kawo aya, faɗin Allah la fiha gaulun, faɗin Allah madaukakin sarki ya la fiha gaulun, la annafiyatul jins ba sai aiki a nan ba, saboda an samu fasil na me? Na ismul majrur, na mene? Na wato ainihin aljar wal majrur. Amma suka ce da an cire aljar wal majrur, da a ce la gaula fiha za a ce, ba za a ce la fiha gaulun ba. To wannan ladin idan ta zo ta aikin da take yi dama, kamar yadda malamai suka yi i'rabi, suka ce idan ka ɗauki la ilaha, Sheikh bin Baz ya ce idan ka ɗauki la ilaha, ya ce nafiyatun ne lil jinsi ta'amal amala inna, wa ilahun shine me, wa ilaha ya ce shine mene? Shine ismu inna, shine zai koma ismu inna. Sai ce to saboda haka wannan samun wannan la kenan tana kore dukkanin wani nau'in ibada da ka sani na kusa ko na nesa, duka tana kore su. Sai ya ce sannan faɗin da aka ce illa, ita illa adatul istisna ne. Illallahu, Allahu fa, suka ce shi Allahu zai zamo badalun ne na wannan. To saboda haka kenan bayanin da suke yi, kaga an samu mene? An samu annafyu, kuma an samu mene? Al-isbat, wanda wannan nafayi din yayi nafayin dukkanin wani abu da ka sani wanda za a iya jingina shi ko kuma a hada shi da Allah subhanahu wataala a matsayin cewa za a iya kallonsa akan zai iya raban Allah a matsayin abin mene? Abin bauta. Saboda haka sai yake cewa, ya ce faɗinsa Allahu lafzul jalala ne, kuma badalun ne marfu min al-khabar al-mahzuf taqdiruhu bi haqqin illa Allah. So saboda haka dukkanin wannan bayanan malamai sun kawo su ne domin su tabbatar da cewa lokacin da kace la ilaha illallah, in dai akwai imani a cikin zuciyarka, to ka kore dukkanin bautan wani wanda ba Allah ba a cikin zuciyarka. To wannan zai tabbatar da cewa kenan ashe ba za ka zo faɗuwa ka kira wani Allah ba. Dole wa za ka kira? Ba za ka zo neman taimako ka nemi taimakon manzon Allah ba a nan duniya. Taimakon wa za ka nema? Taimakon Allah za ka nema. Ba za ka zo neman agaji ka nemi agajin manzon Allah a nan duniya ba bayar ya rasu. Agajin wa za ka nema? Agajin Allah za ka nema. Kazalika ba za ka zo ka lokacin da ka shiga bala'i ko za a yi accident sai ka ce mene? Sai ka kira sunan manzo Allah ba. Wa za ka kira? Allah za ka kira. Kazalika ba za ka samu tangarɗa a kasuwancinka sai ka koma kana kallon wani ne maka ba. Matsalar da muka samu hatta wasu rubabbun Ahlus sunna kenan. Mutum zai koma yana kallon yau idan ya samu matsala a kasuwansa sai ya fara hangen cewa ai dama makwabcinsu yana biye-biye. Tauhidinka akwai gyara mala, tauhidinka akwai gyara. Wai an kai matakin da mutum zai iya yiwa yana da shago, ya samu matsala a shagonsa, sai ya je yana bincike akan cewa wai matan da ya auro ne tana da jan kafa ne ko farin kafa ne.
Wannan bata ne, malam. So la ilaha illallahunka akwai gyara akai. Idan la ilaha illallahunka ta tabbata, tabbatacciya ce, kuma ta zaunu da kafanta, to wallahi ba za ka dinga yin kokonto akan wani abu ba. Duk abin da ya same ka, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, dalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Duk abin da ya same ka zaka jingina shi zuwa ga waye? Zuwa ga Allah ne. An gane wannan? To wannan shine maganar da malam yayi, yace wala yajuzu taqdiruhu bi mawjudin. Ba shi halatta mutun ya kaddara wajen khabarul mahzub kace ai taqdiruhu bi mawjudin, la ilaha sai ka ce bi mawjudin illa Allah. Ba a kaddara shi da samuwar Allah, sai dai ka kaddara shi mene? Bi haqqin. Ba wanda ya cancanta a bauta masa da haƙƙi sai wa? Sai Allah. Yace li anna hadha khilaful waqi, saboda wannan ya saba wa waqi'i. Fal ma'budatu ghayrullah mawjuda bi kasra, abubuwan da ake bautan su sabanin Allah suna da yawa. Fa yalzamu minhu anna ibadata hadhihi al-ashiya ibadatu lillah. Saboda haka lokacin da kace samuwar Allah kake nufi, to ai akwai wasu allolin samammu a India, har kadangare ma akwai masu bautan kadangare, haka ne? Akwai masu bautan dodo suna nan. To wayannan dukkaninsu ana ɗaukan su a matsayin Allah. To su ma kenan ai samammu ne, kuma kana nufin duk wani samamme shi ma Allah ne kenan? Saboda kuskure ne ka ce la ma'budu bi mawjudin illa Allah, sai dai ka ce la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ina fata an gane wannan gyaran ai, musamman ɗaliban ilimi masu koyarwa a Islamiyya ai hattara akan wannan, ka kula matuƙa sosai. Sai ya ce wa haza min abtalil batil, wanda wannan idan ka yi wannan fassaran ya zama na akwai wasu samammun abun bauta, to ai wannan barna ne mafi girma a ɓangaren aƙida, barna ne mafi girma a ɓangaren me? A ɓangaren tauhidi. Wa huwa mazhabu ahli alwahdati alwujud, kuma wannan shine hanya da aƙida da tafarki na ƴan wahdatul wujud, masu komi Allah ne, masu sai cewa randan gidansu ma Allah ne, masu irin wannan, a'udhu billahi. Yace hum akfaru ahlil ardi, sune waɗanda suka fi kowa kafirci a doron ƙasa. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine babin da malam ya fara warware mana, yayi mana magana kenan. Kaga da wannan zai sa mu fahimci la ilaha illallah, babu shakka ita da kanta muna buƙatar karatu akai, a fahimce ta da kyau. Wanda ya fahimci la ilaha illallah baya dogaro da wani sai Allah. Wanda ya fahimci la ilaha illallah, duk abin da ya same shi to babu shakka zai miƙa wa Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Ina ga insha Allah ta'ala bari mu ai akwai mai tambaya anan a paper, bari mu yi na paper tukunna sai mu amsa na haka. Na.